ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أمة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Wasu Allah, masu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, masu Maulana Shehu Tijjani Abul Abbas, masu Maulana Shehu Ibrahim, wannan unguwa mai sirri mai albarka wacce aka sa mata suna da garin Allah Madina kenan, Ɗaiba, wadda take da suna neman albarka, garin da aka haifi Maulana Shehu Ibrahim. Wannan unguwa, unguwar Shehu Tijjani bin Usman, masoya Annabi, masoya Alƙur'ani gaba ɗaya, daga farko har ƙarshe, mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da yawa sun gabatar da bayani. Shi dai maulidi makaranta ce tare da sanin kadari da darajar manzan Allah don ƙarin soyayya ga manzan Allah. Idan soyayya ta cige gaba, to idan an yi biyayya sai a samu ladan biyayya. Amma dukkanin biyayyar da za a yi matuƙar babu soyayya, to wannan ba shi da amfani, domin soyayya ita ce gaba, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam ya ce: "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi." Soyayya nan ita ce gaba. Shehu Ibrahim, Allah ya kara yarda gare shi, ya gaya wa duniya, ya fita duniya, ya ce: "Ala fashhadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanarin talahu." Jama'a, kowa ya saurara iji Maulana Shehu Islami, ku shaida ina son manzan Allah, ba na son kafirci, wanda ba na son asana a wuta. Yace: "Ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli wa mali sayusabu." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi musulwa a gare ni, ahabbu ilayya min walidi, fiye da ƴaƴayena, min walidi wa walidi, da iyayena, wa nafsi, fiye da karan kaina, wa ahli, fiye da iyalaina, bal mali sayusabu, tare dukiya ta ma wanda za a dinga lissafa ta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, makarantar maulidi ana da fito darajar manzo Allah ne. Yanzu nan ne jawabi da ya gabata cewa komai na Annabi daban yake, sunan manzon Allah daban yake. Annabi Allah ya zaɓe su 124,000, ya zaɓi manzanni 313, ya zuba guda 25 a cikin Alƙur'ani. Amma annabawan da Allah tabaraka wa ta'ala ya zuba a cikin guda a cikin Alƙur'ani, in ka duba sunan Muhammadu na daban ne. Duk wani sunan annabi da Allah ya magana cikin Alƙur'ani, idan ka duba sunan, ka samu harfin illa a ciki, ko harfi biyu ko ɗaya. Hurufin illa, malaman nahu sun gaya mana hurufin illa alif ne da waw da ya'un, ko hurufin maddi. In ka tafi gurin malaman Alƙur'ani, maddi ɗin nan a zama akwai maddi ɗari, akwai wanda za a sa maddin lin. Amma a cikin harafin Muhammadu ba ba alif a ciki, ba ya a ciki. Amma duk wani annabi, tare da girma da kadarin kowane annabi, a cikin wannan sunan sai ka samu harafin illa, saboda kad tira min kullil awalimi asluhu kamar tira waqtira ne zaka fi ado. Duk wani sunan annabi da manzo a cikin wanda Allah ya kawo Qur'ani, kowanne ne, ina alarammomin iyayenmu, ina gangaren, ina tsoma, ina gwani, tuno a cikin Alqur'ani wani sunan annabi ka sani, an ka karanta shi akwai harfin illa a cikinsa. Ko Musa ka kawo wau ne a ciki da alif, ko Isa akwai ya da alif, Dawudu, Yaqubu, Yusufu, na'am, sai wa? Adamu, Ibrahim, kaji ba, Ibrahimu, na'am, Harunu, kaji ba, Harunu. To haka Muhammadu fardun jauharun lan yuqassama. Haka Allah ya zaba masa sunan mahaifiya amintacciya, sunan mahaifi Abdallah. Hatta abokin tafiyar manzon Allah sai da Allah ya zaɓe shi wata wata sunansa shine mai sara, wadata. Ko ba shi ka ba mutum, in ka buga ka buga bai ya kasa biya, Allah ya ce to dan yabe masa. Wai kana zu kusuratin wa nazaratun ila abokin tafiyar manzon Allah. Ka je abokin tafiyar ma sai an samu zababbe. Halima mai haƙuri, haka dai Allah ya zaɓi manzon Allah. Komai na annabi daban ne. Saboda haka Allah ya bar mu cikin ƙaunar manzon Allah. Ba zan tsawaita ba saboda na tabbata akwai madahai da yawa a gaba. Isari aka yi kuma na gode.
Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa ɗin nan, an nuna mini cewa mutanen Madina ɗaiba kenan, Madina ta khairul khalqi ɗaibatu a azabu biladi ilahi alamin wa awkamu. Saboda haka mun gode, Allah ya maimaita mana shi wannan mai gida, Allah ya ja masa rahama, iyalansa Allah ya kara masa arziki, duk waɗanda suka zo wannan guri Allah ya kara kowa arziki, ya biya kowa bukatunsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode, jazakumullahu, mun gode, yawwa, godiya muke, alhamdulillah.